Annabi Idris alayhi salam shine mutum na farko da ya fara rubutu da alƙalami. Mutum ne mai hikima, gaskiya, haƙuri kuma adali ne. Kuma shine mutum na farko wanda ya fara bincike a cikin ilimin taurari da na lissafi, kuma shine mutum na farko da ya fara ɗinki a doron duniya. Domin a wancan lokacin nasa, bargo ko mayafi mutanensa suke yafawa a matsayin sutura. Annabi Idris alayhi salam na cikin jerin annabawan da Allah ya ambaci sunayensu a cikin Alkur'ani mai girma. An ambaci sunan Annabi Idris alayhi salam sau biyu a cikin Alkur'ani mai girma, a Suratul Anbiya aya ta 85 da Suratul Maryam aya ta 56. Wasu malaman tarihin na ɗauka Annabi Idris a matsayin annabi na biyu da Allah ya aiko bayan Annabi Adam alayhi salam. Wasu kuma na ɗauka Annabi Idris alayhi salam a matsayin shine annabi na uku da Allah ya aiko bayan Annabi Nuhu alayhi salam. Malaman tarihi na cewa Annabi Idris alayhi salam mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa a sama ta huɗu. A lokacin kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Miraji, da ya je sama ta huɗu, ya ce ya gama da Annabi Idris alayhi salam. Masana tarihi da dama na kyau zaton Annabi Idris alayhi salam ɗan ƙasar Iraki ne. Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.